Inda za a kaddara zai fi da zakar dukiyarsa kamar yadda Allah ya ce ya fitar, kuma a kaddara zai gina masallaci da dukiyarsa irin wannan masallacin, ya ce zai zama kowace local government da take Najeriya zakkarsa na iya gina masallacin Juma'a duk local government. Local government 770 da nawa? Da huɗu ko? Ya ce akwai mutum ɗaya. Sai ya ce mini karkace ma Dangote ba Dangote ne. Don tunanin ka zai fara zuwa cewa na ce yanzu akwai wanda ya fi shi, ya ce suna da yawa. Kenan akwai mutum guda da Allah ya ba ko mutane da yawa ɗaiɗaiku da Allah ya bayar ta hanyar su ana iya kashe talauci da ke tsakanin al'umma, a farfaɗo da al'umma, a ba su sana'o'i, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Amma shaitan ba zai bar shi ba. Shi kullum duk lokacin da za ka yi taimako ko na addini ko na al'umma, sai shaitan ya baka barazanan talauci. Ka duba ko a masallaci za ka ba da sadaka, in ka sa hannu a aljihu, kafin ka fito shaitan sai ya ce maka ka tuna da larura. Ba za ka tuna da larura ba sai ka sa hannu za ka sadaka. Haka ne ko ba haka ba? Don haka tunasarwa wa'azi ne zai taimake mu wurin gyara wannan ƙasa tamu. Don haka Najeriya ‘yancinta Allah ya sa ta samu sama da shekara 65. Ina addu'a Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ba ta jagorori na gari, mutanen kirki waɗanda za su ci gaba da jagorancin wannan ƙasa har su kai mu ga gaci inda al'umma za su yi ta murna cewa yanzu alhamdulillah abubuwa sun ƙara inganta, sun yi kyau. To mu dawo karatu. Saboda haka in ba ku manta ba, darasinmu muna nan ne akan magana akan hukunce-hukunce da yake bantu da mata a masallaci. Mace ta zo masallaci ta yi sallah ba laifi ba, ko masallacin Juma'a ko masallacin unguwa, amma dai da za ta yi sallah a ɗakinta da shi ne mafi alkhairi. Haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa. Don haka sai kenan wasu hukunce-hukunce akwai ɗan bambanci kaɗan cikin hukunce-hukuncen mata da maza wurin yin sallah da waɗansu dokoki da ya shafi jiragen sallah.